Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ummi Rahab, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. To jama'a, dan Allah dan Annabi, duk wanda yake ganin posting a Twitter yake cewa ni ce, ba ni bace ba. Wallahi ban da Twitter, wallahi ba na Facebook, ba na Twitter kwata kwata, ban ma taɓa yi, ban ma sanya ake yi ba. Iyakaci na kawai Instagram nake yi, official, Ummi Rahab official nake yi shi kaɗai. Bayan Instagram ba abin da nake sai WhatsApp, sai chat, sai Snapchat, sai TikTok. Bayan haka ba abin da nake bayana. Dan Allah dan Annabi, me yin wannan post din a Twitter yake bata mun suna, ka tuna kana da ƙanne mata, kana da yan uwa mata. Wata rana za ka yi aure idan baka da aure. Ka tuna idan aka yi wani naka, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Dan Allah dan Annabi, dan girman zatin Allah, ka daina, dan girman
Soyayya ta da ke da illa, ni abin da kika yi ya sani kwalla. Kin san na so ki, sai ki duba a raina, ni da gaske ke na zaɓa. Na ce ki so ni, kina ta bin su, sun yaudare ki, kin ga na bar ki shi kenan.
In kika ce Umar M Sharif ko Breka, zan baki kyautan 50,000.
Umar M Sharif.
A Umar M Sharif, Breka.
Bareka.
A Breka.
Bareka.
To Maroko fa?
Bloko.
Amma karo white ne.
Kai?
Karoto.
Gaskiya gaskiya ka ce wani abu.
Eh?
Karo white na sa haske ne.
हो माँ, मेरी माँ, प्यारी माँ, मम्मा, हाथों की लकीरें।
Assalamu alaikum. Zan yi ƙarin haske akan wani bidiyo da Young Ustaz ya releasing kwanaki akan maganan gyaran 'ya mace a cikin gidan mijinta. Wato babu adalci yanda 'yan uwana maza suke treating matansu to the extent that mota ta fi mace daraja. Yanzu daga zarar mutum ya sai mota ta ɗan yi wata 2, wata 3, za ka ɗauke ta ka kai ta gurin sabis, a ɗan duba ta, a yi maka gyare-gyare, a yi maka juyen baƙin mai. Bayan wata 3 ka kuma mai da ita a kuma duba ta. Da ka ɗan yi tafiya ka je ka dawo, a zo a duba ta. Amma ka auro baiwar Allah, ka kawo ta cikin gida, ka zo ka zaunar da ita. Kullum kuna zaune, ta shiga kicin, ga ƙauri, ga zafi, fatarta ta dinga baƙi, ɗuwawunta ya flat saboda zama akan kujera. Ga ɗawainiyar yara, babu abin da yake ɓata wa mata rai irin ɗawainiyar yara. Ga ɗawainiyar, ga girkin, ga kai ma kuma ɗawainiyarka. Sannan ka dawo da daddare ka ce kai a lalle sai an biya maka buƙatarka a wannan lokacin. Bayan ta haihu, jikinta ya saki, nononta ya saki, ya lalace, yaro ya sha, kai ka sha, jikinta ya lalace. Maimakon ka je ka bata kuɗi ta gyara jikinta, ita ma ta ji daɗi, maybe ka ɗan ɗauka mata hutu, in ma gida za ta je, ta je gida ta zauna ta ɗan huta. Ko kuma a'a, idan kai mai shiga kicin ne irina, ka bata lokaci ta ɗan huta, kai ka koma kicin ka koma kula da yaran. Idan duk ba za ku iya ba kuma kana da hali, ɗauke ta ka kai ta wata ƙasa ta je ta huta ta zauna. Amma the most important shine ya kamata a dinga gyara mace. Ba wai idan tafiya ta yi tafiya kaga jikinta ya lalace, ƙirjinta ya zube, bayanta ya yi flat, shikenan kawai sai ka fara tunanin ya za ka yi ka ƙara aure. Wallahi wannan zalunci ne, zalunci ne, 'yan uwana maza. Motarka ka hauta hawan wata 3, ka ɗauka ka je ka gyara, amma matarka ɗan adam, uwar 'ya'yanka, mai kula da gidanka, securitinka, mutuncinka, darajarka, komai tana protecting, amma ba za ka iya cire naira 20,000 ko 50,000 ka bata lokaci zuwa lokaci ka ce wannan je ki sai kayan gyaran jiki ki gyara jikinki. A'a, in fita kai, siyo mata kankana, siyo mata ayaba, ɗan samo mata nama, ɗan kai ta wani lokacin ta ɗan fita, wannan stress ɗin na kanta ya ɗan yi bi jikinta, ya sauka daga kanta. Duk baka wannan tunanin, kawai sai dai tunanin son zuciyarka. In dare yayi ta biya maka buƙata, in kana da abokananka a zo a dafa muku abinci, idan ka fita ka dawo ai maka yanda kake so, amma kai ba za ka gyara ta ba. To muddin idan ba za mu gyara mata ba, to ba za mu daina zinace zinace ba. Domin me? Za ka auro mata guda huɗu, in ka auro hudun ka rufe ƙofa, su ma za su lalace, jikin nasu zai lalace. To ina za ka je? Sai ka koma bin karuwai, sai ka koma bin matan banza. Kai ne Facebook, kai ne TikTok, kai ne can, kai ne nan.
Saboda me? Ba ka gano problem ɗin ba. Problem ɗin shine sai ka gyara na cikin gida za a zauna lafiya. Allah ya ba mu ikon gyarawa, 'yan uwana maza.